من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi na cikin garin Yabo da kewaye, muna muku sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan gari domin ci gaba da wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Alhaji Muhammad Awwal Suleiman Romo, shugaban ƙungiya na jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Al-Imam Umar Mai Damma Shagari. Yanwa musulmi, gaskiya ni ba na zo in tsaya don in ce wani abu mai yawa ba ne, domin me malaminmu na farko kullum nakan ce ɗan ƙaraminmu kuma babbanmu, Filauri Garba Alkanci, a shekaru muna gaba da shi, amma duk wanda ya tara Alƙur'ani a cikin kwakwalwarsa, malam ya yi nisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ya yi mana wa'azi, ya kuma taɓa zukatanmu a cikin abubuwan da ya ambata cikin wa'azinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana kammalawa kuma sai na ga an sake kirawo wani zakakoyin matashi, Malam Abdulrahman Sani Mai Tawul. Wai ba dan kada ce na yi karambani ba, sai mun ce to irin siffarsa irin siffar Sayyidina Umar, dogo mai kasumba kuma kakkarfa kuma baya shakkar magana. Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. To ni abin da zan dan ce, zan dan yi ƙari ne akan abubuwan da suka ce, kusan ce ba zai wuce abubuwa guda biyu ba. Abu na farko, daidai da irin maganar da Malam Filauri Garba Alkanci ya kawo kan ya kamata a ce samarinmu su dage su zama sun fahimci addinin musulunci, sun fahimci ilimi na zamani, kuma su tabbatar da suna da sana'ar da suke yi. Baya ga wannan, wajibi ne ga samarinmu su zama masu mutunta iyaye. Karka kuskura mahaifinka a ce yana fushi da kai.
In ka zama cikin haka, malam, duniyan nan ba za ka samu karewa lafiya ba, kuma lahira ka je ka haɗu da ukubar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Ayoyi barjak kamar shurin masaki a cikin Alkur'ani, ga sunan ko ina ka zaga. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna muhimmancin girmama iyaye da taimaka masu da kyautata masu. Kaɗan daga ciki alaramma zai kawo mana kaɗan, amma ba za mu ɗauki lokaci mai yawa ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗi wannan aya cikin Alkur'ani don ya ja hankalinmu. Wai dan karka ji ana maganar iyaye iyaye ka ɗauka kai ga ka da girma, ga ka da gemu, ga ka da furfura, ka yi tunanin ba da kai ake ba. Har da kai ake, matuƙar iyayenka suna raye, to wajibi ne a gare ka ka kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗin wata aya cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Malam, idan ka bi abin da Allah ya ce game da kyautata ma iyaye, ka tsira a rayuwarka. Yanzu mu kalli wani abin mamaki. Nan muhallin da muka taru muna gabatar da wannan wa'azin, wani bawan Allah ne wanda yana daga cikin mujahidai na sunna a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Yabo. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama, Allah ya biya masa buƙatunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka masa hanyarsa ta shiga gidan aljanna. Nan ana cewa garka ko? To muna garkar Baba Alu ɗan sarki, wanda dukkaninmu, musamman wanda suka ɗan manyanta wajen shekaru, sun san irin gwagwarmawar da ya yi wajen taimaka ma addinin Allah. Kun san abin da Allah ya saka mashi? Shi ma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya saka mashi da wani mujahidin ɗa wanda kusan duk Najeriya babu inda ba a ji sunansa ba. Sheikh Muhammad Bello Aliyu Yabo, ban san ba ko da Malam, idan ka kyautata, Allah subhanahu wa ta'ala yana kyautata ma. In ka munana, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya munana bayan ka. Ubangiji Allah ya tsare mu. Zan ba mu wani takaitacciyar kissa. A waya na kalli wani abu, sai da abun nan ya zai min wa'azi, na firgita, na ji tsoro. Wani dattijo ne, gashi nan ya gina babban gida da iyalinsa da komai, an baza abinci ana ci. Sai ya ga ɗansa ɗan ƙarami, duka bai wuce shekara 2 zuwa 3 ba, an fara kai shi nursery, ya fara zane a jikin takarda. Sai ga shi baban ya taso ya ce, "Kai, me kake zanawa?" Sai ce, "Baba, ina zana gidan da zan zauna ne idan na girma." Sai baban ya ce, "In gani." Sai ya gani, ya ce, "To wannan ya kai?" Ya ce, "Ka ganin gurin shine nawa da ni da matata. Ka ganin gurin shine inda 'ya'yana za su zauna. Nan shine gurin teburin cin abincinmu. Nan shine gurin kwananmu. Nan shine gurin wasanninmu. Nan shine gurin kaza, gurin kaza." Sai mahaifin ya ce masa, "To wancan ɗan ɗakin ga can ɗan ƙarami da naga kayi shi a can gefe kuma fa?" Sai ce, "Baba, ai wancan ɗakin naka ne." Ya ce, "Nawa?" Eh. Ya ce, "Yanzu ni da nake kyautata maka, nake maka komai, yanzu ni kai ma wancan?" Ya ce, "Baba, kai ma ai haka naga kayi ma babanka." Sai ya tura baban nashi yana can a boys quarters, wani ɗan ɗaki ɗan ƙarami ya yi ma mahaifin. Mahaifin na can, abinci ma sai dai gashi nan dai kawai sai dai a je a kai mashi. Mahaifin yana gani sai jikinsa ya soma rawa. Nan take Allah ya yi masa wa'azi da wannan ɗan nasa, sai ya yi maza maza, sai ya tashi ya ruga da gudu Ya taro mahaifin ya ce ya taso baba, don Allah ka yi haƙuri baba, ka yafe ni baba abin da ne maka. Ya ɗauko shi ya zo ya sama mashi wani ɗaki mai kyau cikin ɗakunan da ke cikin gida. Malam, baban ya ta ce mai to Allah shi maka albarka, Allah shi maka albarka. Yana dawowa sai ya ga yaron ya ɗauka ya soma gyaran rubutu, yana gyarawa ya goge wancan ɗakin ƙarami. Sai malam, tun daga duniya Allah subhanahu wata'ala sai ya fara nuna ma in ka kyautata ma iyayenka zaka ga kyautatawa. Yanzu tun kafin tsufan nashi ga ɗan nashi nan ya fara nuna masa abin da zai masa. Amma da yake Allah ya kaddare yana da rabo, nan take ya maza ya gyara, kuma yaron shi ma sai tunanin nasa ya gyaru. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Don haka ka kiyaye, kai a matsayinka na saurayi, iyayenka ba abun wasa ba ne. Dole ne ka mutunta su, dole ne ka girmama su. In suka nemi taimako a gare ka, ka taimaka musu a ko'ina kake. In suka yi kira, ka amsa kira maza maza, ka bar duk abin da kake yi, ka zo ka amsa kiran nan nasu. Idan kai haka, Allah zai gyara ma zuri'ar ka, kai ma za ka ga abin da za a yi maka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Malam Abdulrahman kafin ya zauna, shi ko ya dan taɓo mana wani abu wanda ba na son na gabatar da abin ne gaba ɗayansa, saboda manyan malamanmu suna nan za su baza mana shi a faifai, a baje shi a faifai don kowa ya ga manufar. Amma kafin zuwan malamai, ina son in ba da wani misali guda. Idan aka tashi bayar da wani abu na sadaka ne ko na menene fi sabilillahi, to ka auna. In ka bayar da shi ga wannan mutumin shi kadai, misali wasu kuɗi ne kamar irin a ce 10,000 haka, sai ka mulmula sai ka ba wani mutum guda ɗaya, ya je ya sayo gumi, ya sayo wake, ya sayo ɗan nama, aka gama ce kwana nawa zai mashi in ya sayo tiya guda? Kadara yana da iyali kamar su 10 a gida, tiya guda ta gumi, tiya guda ta wake, da ɗan man gyaɗa, da ɗan manja, da ɗan magi, da ɗan gishiri, a ɗan gama dai a gama abin da za a yi. Zai mai sati 3? Zai mai wata guda? A'a, aƙalla dai zai mai wata 2? Ba zai mai wata 3 ba, amma dai zai mai shekara guda? A in dai tiya guda ce ba ta yi jama'a. To amma sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya karkatar mana, ya ce to shi ko wannan ɓangaren, idan ka ɗauki wannan 10,000 nan ka bayar da su a wannan ɓangaren, za a tafi a je a yi wani aiki da za a amfana da shi, kai kanka da ka bayar za ka amfana da shi, ‘ya'yanka su amfana da shi, wancan malamin, wancan mutumin da baka ba 10,000 ba, shi ma zai amfana da wannan abun, sauran al'ummar musulmi za su amfana da wannan abun. Sannan wannan abun in aka yi shi ba shekara 1 ba, ba shekara 2 ba, ba 3 ba, ba 4 ba, ba 20 ba, ba 50 ba, wannan abun matuƙar yana nan a tsaye ba a daina amfani da shi ba, kai ko bayan rayuwarka Allah subhanahu wataala zai kai maka ladan zuwa ga kabarinka. Yanzu a matsayinka na ɗan adam, in aka baka zaɓi cikin biyun nan, da na ɗaya da na biyu, wanne za ka aikata? Na biyu. Wani ma na biyun zan aikata. Wannan yana daga cikin makasudin da kuka ga an yi maganar fatan layya. In ka ɗauka ka bawa ne shi kaɗai, zuwa ya je ya sayar, an ba shi yar 1,000 ko yar 700, yi kwana ɗaya biyu an kai a ranar ma za ta ƙare. To amma idan ka miƙa ta gurin da za a yi makaranta, ka miƙa ta gurin da za a gina masallatai, ka miƙa ta gurin da za a gina asibiti, ka miƙa ta gurin da za a gina ɗakin tarban baƙi a ko'ina suke al'ummar musulmi, malam, matuƙar wannan abin yana kan aiki, to wallahi ladanka ba zai yanke ba. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinmu ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء.
والله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu domin Allah. Ba ka bayar da ita don wani ya gani ba, ba ka bayar da ita don wani ya ji ba, ka bayar don Allah. Kar ka ƙara ma magana ta, duk abin da ka bayar don Allah manta da wannan abin, kar ka ma ƙara tunawa da shi, don kada shaidan ya raya maka a zuciya cewa ai na bayar da kaza, ai na yi taimako guri kaza. A'a, in ka abin da ake so kullun ka rinka tunawa, in ka yi laifi ko in ka yi wani zunubi ko kan ka yi wani mummuna aiki, to kullum ka rinka tuna wannan abun don ka ƙara yawan tuba zuwa ga Allah. Amma aiki na alkhairi da zaran ka yi shi kawai ka manta da shi, kawai ka riga ka yi ya wuce, kai abin da kake saurare ranar gobe alkiyama Allah ya cika maka ladanka. Allah ce to misalin masu ciyarwa fi sabilillah, su ɗauki dukiyarsu su bayar don aikin Allah, don gina makaranta, don gina masallatai, don taimakon marayu, don taimakon guragu, don taimakon marasa hannu, da taimakon marasa galihu, da taimakon mata da suka rasa mazajensu ba su da mai ɗaukar takalihinsu. In ka taimaka don wannan abu, Allah subhanahu wataala ce to ka saurara ka ji misalin abun, ka masali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, gero ne ko dawa ne ko masara ne da makamantansu. Ambatar sab'a sanabila, in ka shuka gero ko ka shuka dawa za ta fito, in ta fito sai ta watsar ta fitar da zangarniya har guda bakwai. Fi kullu sumbulatin, a jikin kowanne zangarniya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mi'atu habba, akwai ƙwaya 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 guda 100. Kai da ka shuka ɗaya, Allah ya fitar da bakwai, bakwai ɗin nan kowanne yana da guda 100. In aka haɗa 100 so bakwai, a karmakan lawo nawa ne? 700. Allah subhanahu wataala ya ce to haka Allah zai baka ladanka, wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana ninka wannan ladan, ya ninka ya ninka liman yasha ga wanda ya ga dama. Da yawa mutane suna cewa ga wanda ya so, a'a ba magana so ba, ga wanda ya ga dama. In Allah ya ga dama ya ninka maka fiye da 700 ɗin nan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Dan haka kul in lokaci yayi ka san yadda za ka sarrafa dukiyarka, ka bayar da ita al'umma su amfana, kai ma ka amfana, sannan ya daɗe ana amfani da shi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza mata ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, da zarar yanzu kana da numfashi shine kake da damar yin wani aiki, kana da numfashi shine kake damar yin sadaka, kana da numfashi shine kake da damar yin sallah, kana da numfashi shine kake da damar yin azumi, kana da numfashi shine kake da damar zuwa gurin wa'azi. Malam Allah ya jarrabe ka da wata rashin lafiya, kana can kwance a gida ko gurin wa'azin baka zuwa, amma dai kana iya yin wani abu na alkhairi ko to. Amma idan ka mutu fa, in ka mutu akwai wani aiki da zaka iya tasowa ka yi? So sai manzon Allah ya ce ai ga maganin irin wannan ranar. Da zaran dan adam ya mutu, manzon Allah ya ce in qada amaluhu, duk ayyukansa sun yanke, duk wani abu da zai yi an yanke, an sa mashi iyaka, full stop, bai iya komai illa min thalathin, sai abubuwa guda uku. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ilmun yuntafa'u bihi. Allah ya baka ilimi ka karantar, wasu sun amfana da ilimin, ana amfani da ilimin, ko kana cikin karkada, ai na ɗauke waccan kalmar ce na batta a can baya, za ta fito. Allah ya baka ilimi, kai ko ka karantar da mutane suka amfana da abun, ko kana cikin kabarinka shekara 50 da rasuwa, haka Allah zai ta kai maka ladan. Duk wanda ya yi amfani da wannan ilimin, kana cikin kabarinka Allah zai rinka kai maka lada. Shi yasa muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama shi zai fi kowa tarin lada, shi zai fi kowa tarin lada. Saboda me? Duk ilimin nan da muka samu daga gare shi, daga gare shi ya zo mana. Allah ya aiko da mala'ika Jibril, mala'ika Jibril ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya yi ta sanarwa, ya yi ta sanar da sahabbai, sahabbai suka sanar da tabi'ai, tabi'ai suka sanar da tabi'u tabi'ina, har ilimin ya kawo gare mu. Duk amfanin da muke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kwamishin a cikin wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to abu na biyu kuma waladun salih, Allah ya baka ɗa salihi bayan rayuwarka, ya tsuguna ya yi addu'a ya roƙi Allah cewa ya Allah ka gafarta ma mahaifina, duk abin da ya faɗa na alkhairi Allah yana kai ladan zuwa ga kabarin mahaifin. Sai na farko wanda ni na mai da shi can baya, sadaqatun jariya, shine sadaka mai gudana.
Sadaka mai gudana, ka ɗauki wani abu ka bayar a gina masallaci, ka ɗauki wani abu ka bayar a gina makaranta, a yi kaza, a yi kaza, wanda aikin nan zai yi ta tafiya zuwa shekaru kana kabarinka. In aka yi amfani da shi, Allah yana kai maka ladan zuwa ga kabarinka. Malam, in ka saba kyautar fatan layya, wannan karan duk kyautar da ka saba yi ma sauran malaman da kake yi musu kyauta, ba mu ce kar ka ci gaba da yi musu ba, ci gaba da yi musu. Fatan layyar ma yi mata kuɗi, ɗauki kuɗin ka ba malamin. Mu abin da muke so fatan layyar muke so daga gare ka, ita kuma aje a sarrafa ta. Malam, akwai jami'ar Islam ta musulunci da ake ginawa a jihar Jigawa, tana can ana yawan nuna ta a jikin wayoyi, tana na an samu faculty guda an gama, yanzu administrative block shi ake kai, kafin nan a zuba faculties daban-daban daban-daban da za a rinka karantar da 'ya'yan musulmi, kuma cikin kuɗi mai rahusa, don 'ya'yanmu su amfana da ilimin addini kuma su samu ilimin zamani. Mu ma mu shiga al'ummar musulmi a ci gaba da damawa da mu. Da kuɗin fatan nan aka yi su. Akwai katafaren masallaci banda Central Mosque na Abuja. Wannan masallacin, malam, iyaka ganin ka sai ka yi sha'awa, kai ka ce a Saudiya kake. Da kuɗin fatun nan da kuke bayarwa da su aka yi wannan. Akwai asibitoci ana na ana ƙoƙarin ginawa, ana sayan kafafuwa na roba. Dan uwanka kafa guda an yanke, maimakon ya riƙe sanda ya zama almajiri ya tabara, za a yi mashi kafa ta roba ya makala ya sa ya miƙe ya yi tafiya sosai. In ba ka san kafar roba ba ce, ba za ka ce gurgu ba ne. Kuma wannan taimakon har da waɗanda ma ba musulmai ba akan yi masu. Wannan ma ya sa wasu a sanadiyar wannan taimakon suke dawowa ga addinin musulunci. Malam, don Allah kada mu yi wasa, kar mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu. In ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka, kayi asararta, don ba kowane lokaci ake yin ta ba sai irin wannan lokacin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Muna roƙon Allah, tunda dai ga malamai, insha Allahu. Allah ramma a dan ba mu wata aya guda wadda ta yi magana akan kyautatawa.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allahu akbar. Allah ramma ya kawo mana ayoyi takaitattu waɗanda suke nuna alamun cewa in ka kyautata to Allah subhanahu wata'ala yana kyautata maka. Sai ya rufe da hal jaza'ul ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allahu akbar. Malam, kamar tambaya ce aka yi, shin hal jaza'ul ihsan, shin sakamakon kyautatawa yana da wani sakamako ne na daban? Sai a ce mishi a'a, ba shi da wani sakamako illal ihsan, sai kuma kyautatawa. Ma'ana in kai abu na ƙwarai to na kwaren nan shi zai bi ka, in ka munana sai mummuna ya bi ka. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai a rayuwarmu. Ya Allah, ka ba mu ikon nisantar miyagun ayyuka. Wani abun mamaki, akramakallahu, minti ɗaya da Allah. Wani abun mamaki, wai lokacin da muka zo aka fara wa'azin nan kafin sallar la'asar, malam, sai da gabana ya faɗi. Na ce wai ina ahlus sunnan Yabo, wai ina al'umman Yabo? Gashi ana karanta littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban ga mutane ba. Na duba sai yan agaji, na duba sai wanda muka taho tare. Amma cikin yardar Allah, sa ido kai kallo yanzu ga jama'a nan tata. Wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Gaskiya ce idan ta zo, kana zaune a gidanka, wallahi in ka ji gaskiyar na nan, mana a hankali ba za ka san lokacin da kake fitowa daga gida ka taho gurin wa'azi ba. Wancan ma yana gidansa yana jin abin da ake faɗi na Alkur'ani da sunnar manzon Allah. A hankali a hankali ga guri ya cika. Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya zo gurin nan Allah ya sanya masa albarka. Wanda yake da 'ya'ya, Allah ya sanya ma 'ya'yansa albarka. Allah ya ba mu gamawa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.